Mun samu bakoncin matashin ɗan siyasan nan wanda yake ziyartar wannan kafa, inda yake bayyana wasu bayanai wanda suka shafi rayuwar al'umma. Da farko muna son ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mubarak Suleiman Jikamshi, mataimakin shugabar ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa, wato Arewa Youth Consultative Forum.
Comrade, ko me ke tafe da kai a daidai wannan lokaci?
To, kamar kullum ita wannan ƙungiya tamu takan yi kira ne ga jagororin al'umma ko kuma ta shiga kafafen yaɗa labarai domin ta yi ƙarin haske ko yabo ko ƙalubalanta. To, a wannan karan na zo ne domin yabon wani sanata gwara ɗaya a jihar Katsina da ya zama zakaran gwajin dafi wajen samarwa matasa aikin yi da inganta rayuwar al'umma baki ɗaya.
Wannan wani sanata ne?
Sanata Ahmad Babba Kaita.
Ko me yasa ka ce haka?
To, a zahirin gaskiya, duk da na fito ba a yankin da shi wannan sanata yake wakilta ba, to amma irin abubuwan alkhairin shi da muka gani kuma muka ji ya kasance ya kamata mu fito domin mu yabe shi, mu ƙara mashi ƙwarin gwiwa, tare da su kuma wakilai 'yan uwan shi masu irin matsayi irin nashi da ma wanda ba irin nashi ba da jagorin al'umma, domin su yi koyi bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi.
Wane irin namijin ƙoƙari yake?
To, tsakani da Allah, a jihar Katsina baki ɗaya, ban cire wa kowa hula ba, tun daga zaɓaɓɓu zuwa ga masu mukamai da aka naɗa. To, Sanata Ahmad Babba Kaita ya fita daban a cikin sauran 'yan siyasa. Mutum ne wanda yake da aƙida mai kyau, yake da manufofi masu kyau. Mutum ne wanda ya fito ya nuna shi al'ummar da yake wakilta su ne yake so ya ga rayuwarsu ta inganta. Mutum ne wanda ya gina matasa musamman wurin samar masu da aikin yi. Mutum ne wanda ya kawo ci gaba a yankin da yake wakilta. Sannan mutum ne wanda ke fita haƙƙin mabiyan shi.
Ko me yasa ka faɗa haka?
To, dalilai suna da yawa, don lokacin da aka bani na wannan tattaunawan ma ba zai wadace ni ba in ce na faɗi gaba ɗaya dalilan da ya sa Ahmad Babba Kaita ya zama wakili nagari, ya zama babu kamar shi a jihar Katsina. Misali, in ka ɗauki 'yan siyasa, ana kuka da yawanci 'yan siyasa zaka ana cewa ba su da cika alkawari, 'yan siyasa suna da ƙarairayi suna. To, shi Sanata Ahmad Babba Kaita gaskiya ya sha bamban da irin waɗannan mutanen. Mutum ne mai cika alkawari, kuma tana da ɗaya daga cikin alamar mutum mutumin kirki ne mutum ya zama mai cika alkawari. Sannan lokaci bayan lokaci, ko da ba jihar Katsina ko yankin da wannan sanatan yake ba kake, in dai kana bibiyar shafuka na sada zumunta irin su Facebook da sauransu, za ka riƙa ganin lokaci bayan lokaci wannan sanatan ya hau shafin shi ya wallafa sunayen mutane da wane da wane da wane da wane su garzayo Abuja domin su karɓi takaddun kama aikinsu. To kaga dukkan mutumin da aka ce yau mutanen da yake wakilta ya tasa gaba, yana ganin bakin ƙoƙarin shi ya ga ya kawo masa abubuwa na ci gaba. Kuma a wannan halin da muke ciki, samar da aikin yi ga matasa, tsakani da Allah, ni a gani na ma babu wani aiki da ya kai shi muhimmanci, musamman saboda irin rashin tsaro da ake fama da shi da sauransu. Dole in matasan nan sun gama karatu ba su da ayyukan yi, suna zaune, to abu ne mai sauƙi na su shiga wasu hanyoyin da ba su ya dace ba. Amma jajircewa da sama masa aikin yin da nuna kana tare da su ɗin shi zai sa a samu nasara cikin yardar Allah.
Daga ƙarshe, ban sani ba, wani fata gare ka ga shi wannan sanata?
To, tsakani da Allah, shi wannan sanata, Sanata Ahmad Babba Kaita mai wakiltar Katsina ta Arewa, wato Daura Zone kenan, sanata ne wanda mu a matsayinmu na wakilan matasa, jagororin matasa na ƙasa da jihar Katsina baki ɗaya, Zan ƙara wayar ma da matasanmu kai da ƙara kira a gare su da babban murya. Matuƙar mutum ya nuna shi fa matasan nan su ne gaban shi, samar da aikin yin nan shi ne gaban shi, burin shi rayuwar matasan nan ta inganta, bai yadda da banga siyasa ba, bai yadda matashi ya zama yana biye-biyen gidajen masu kuɗi da ofisoshin masu mulki ba don kashe mashi zuciya ne wannan. Shi abin da yake so kawai, wanda ya yi karatu a nemo mashi gurbin da zai je ya kama aiki, wanda ke da ƙaramar sana'a a taimake shi da jali ya inganta kasuwancin shi. To kaga mutum ne wanda gaba ɗaya rayuwar shi ya ɗauke ta a matsayin sadaukarwa ne ko kuma wani jihadi ne ya samar ma matasa aikin yi. To wannan mutum abin riƙewa ne ga matasa. Sannan kuma dukkan wani wanda zai fito ya nuna zai yi faɗa da wannan mutumin ko kuma ya ƙalubalance shi, to ba wai yana yi ba ne ba da Sanata Ahmad Babba Kaita. Tsakanin da Allah ba mu cire mu kowa hula ba a cikin siyasar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Dukkan wanda ya fito ya nuna shi bai da abokin adawa kamar Sanata Ahmad Babba Kaita, to za mu jagoranci matasa kuma mu gaya musu mu ma ba mu da babban ɗan adawa da kamar wannan mutum. Dalilin da yasa na gaya maka haka, ba ta yiwuwa mutum ya zama mai ƙaunar ka ne, mai ƙaushi ke son ci gabanku, shi ne wanda zai je ya tsaya a kan matsalolinku kuma a nemi a raba ku da wannan mutumin. Sanata Ahmad Babba Kaita babu wani wanda ya gina rayuwar matasa ko kuma ya gina rayuwar al'umma kamar shi. To ba ta yiwuwa kai ba kai mana wannan abin da muke so ba, kuma wanda ke mana wannan abin ka nuna ba ka san shi. Zan ɗan ƙara bayani a nan wurin. Sai duk wanda ka ji a jihar Katsina ko a Najeriya ɗan siyasar da ya ƙalubalanci Sanata Ahmad Babba Kaita, ina mai tabbatar maka ba ya ƙalubalanci Sanata Ahmad Babba Kaita ba ne ba dan ya gaza ga wakilcin da aka tura shi. Ba su ƙi Sanata Ahmad Babba Kaita ba dan ya kasa, sai dai sun ƙi shi ne saboda wani saɓanin fahimta. Saɓanin fahimta kawai zai iya kasancewa ko dai abin da suke so ya yi ne bai musu ba. Domin shi Sanata Ahmad Babba Kaita bai da matsala da mutanen da yake wakilta, bai da matsala da al'umma, yana zaune lafiya da al'umma, yana zuwa ya shiga cikin hidimominsu, wanda aka yi masuna ya je suna, ya je ɗaurin aure, ya ziyarci al'umma, ya ɗau abin alkhairi ya musu, ya samar ma 'ya'yansu aikin yi. To irin waɗannan mutanen idan muka rasa su, to wani irin shugabanni kenan muke so? Muddin mutumin da ya zama mutumin kirki, mutumin da ya damu da matsalar ku, mutumin da ya damu da damuwar ku, mutumin da ba ku da ruwan sha zai ƙoƙari ya kawo muku, wutar lantarkin nan zai ƙoƙari, duk wani roman demokaradiyya da ka sani, ina mai tabbatar maka duk wani roman demokaradiyya da ake faɗi, to mu ba ma mu san shi ba sai zuwan Sanata Ahmad Babba Kaita. To ba ta yiwa nagartattun mutane irin wa'annan kuma a zo a raba mu da su. Akwai mutanen da ba su kai shi ba, akwai mutanen da an tura su ma wakilcin ma ba su san me suka je yi ba, suna zaune ne ba su san me suka je yi ba, ba su biya ma al'ummar da ta tura su buƙatar su, ba su kawo wani ci gaba, ba su samar ma matasan aikin yi, amma su ba za ka ji an kalubalance su ba saboda ra'ayinsu ko kuma irin ɗabi'unsu ya zo daidai da irin wa'incan mutanen da ke ƙalubalantar Sanata Ahmad Babba Kaita. Dalilin da yasa na gaya maka haka, ba Sanata Ahmad Babba Kaita ba ne wakili a jihar Katsina ko kuma a Najeriya baki ɗaya. In ya so ma zan iya ce maka ni ban ga wani sanatan da yake ƙoƙarin da yake ba, amma su wa'incan da ba sa ƙoƙarin ba za ka ji an ƙalubalance su ba ko an nuna ba a san su. Saboda mi? Saboda shi sanata ba wai wani duke-duke ko fadanci kamar yadda masu mulki suka saba yake yi ba. Shi dai buƙatar shi wa'innan mutanen da yake wakilta. To yau su kuma duk kowane irin alkhairi za ka yi, ko me za ka yi wa al'umma da kake wakilta, duk abin da za ka yi musu, su ba za su goyi bayan ka ba ko su zo ka, matuƙar ba za ka je ka yi musu wannan fadancin ka dudduka musu ba. Shi kuma Sanata Ahmad Babba Kaita gaskiya ba na tunanin akwai wani wanda yake zuwa ya duka ma ko ya irin wannan fadancin, kamar yadda ake mashi lakabi da dogaran nan nashi na Allah. To Allah ne gatan shi, kuma Allah shi zai biya mai bukatun shi ko da wa'incan mutanen ba sa so.